Menene Sadam yake ɓoye min wanda ba zai so ya faɗa min shi ba? Kai, biri fa yayi kama da mutum. Akwai alamun tambaya akan Sadam. Duk hanyar da zan bi don na gane gaskiyan al'amarin nan zan bi. Amma idan akwai sa hannun Sadam a cikin wannan.
Assalamu alaikum. Na'am. Eh? Samir. Samir wa? Samir Bilal. Lolo Hotel number 23. Okay, thank you very much. Thank you. Na gode, kaji? Na gode. Eh, thank you. Ah, sorry. Dama ofis ɗinka zan je.
Okay, gana.
Na samu labarin wanda ana kafin ta mutu ta danka masa kuɗin nan.
Wa ya gaya miki?
Security ɗaya da na sa yake bincike a kai. Shi ya sanar da ni haka.
Wani abu ne mai sauƙi ai. In har kin san wajen, kawai zuwa yayi ya kamata ya arrestin ɗinsa ai.
Na san inda yake mana. Ya ce yana Lolo Hotel number 23.
Sai dai kuma wannan binciken naki akwai ƙanzon kurege a ciki. Domin yadda bincike na ya nuna mini, ana mace ta ba wannan kuɗin ba namiji ba.
Bincikenka ne ya nuna maka wa mace aka bawa ba namiji ba. Ni kuma bincike na sai ya nuna mun namiji aka bawa ba mace ba. Don haka ina so mu haɗa ƙwaƙwalwata da taka, ka taimaka min wajen kamo shi wannan mutumin.
Gaskiya ban da wani lokaci na wani kaina, dukkanin lokaci na na hukuma ne. Sannan kuma ina wani bincike yanzu, don haka ba zan iya samun damar da zan raka ki ba.
Ka san me? Wato tun da na fito yawon bariki ban taɓa gamo da kuɗaɗe masu yawa irin wannan wanda ka bani ba.
Baby, ta ya za ki ji ƙyashin baki wannan kuɗin? Ni ma ba kare na ne bai kama mu ba. Wannan kuɗin da kike gani a cikin kaso 100 bai fi kaso 1 na baki ba. Kuma wannan kuɗaɗen na same su ne ta hanyar karuwa. Don haka ya za in ji ƙyashin kashewa karuwa? Habba baby. Abin ya baki dariya ko?
Haka ne ko? To bar ka ji wani abu. Kamar yadda karuwa ta ci amanar wani ta baka, kai ma ka ci amanar ta. To kai ma yau karuwa za ta ci amanar ka. Zan kashe ka sannan na kwashe kuɗaɗen nan gaba ɗaya na tafi da su.
Baby, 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 baby. Wai da gaske kike ko wasa? Ba a wasa da bindiga.
Na san haka, shi yasa na zaro ta. Kuma wallahi duk maganar da na gaya maka har cikin raina ba ni da wani buri da ya wuce in kashe ka in kwashe wannan kuɗi.
Look, baby, wannan kuɗin gaba ɗaya ki ɗauka ki tafi da su. Dan Allah ki banna da raina. Dan Allah.
Haka ba zai yiwu ba. Saboda idan na tafi da wannan kuɗin ban kashe ka ba, hankali na ba zai taɓa kwanciya ba.
Baby.
So kai haƙuri, zan kashe ka ne ba dan raina ya so ba.
Look. A'a.
Kuma kada ka yadda ka motsa.
Kake mun haka. Baby.
Kada ka motsa.
Look.
Kada ka motsa na gaya maka.
Na zauna.
Kana motsawa zan harbe ka. Zauna na ce.
Baby, kakki mun haka.
Me yasa kika kashe shi? Me yasa?
Kyauran da ka ture ne shine ya buge.
Ƙarya ne, me yasa ki?
Kalla. Wa ya kashe wancan?
Wallahi ba ni ce na kashe shi ba. Wanda ya kashe shi shine ya sumar da ni ya kwashe kuɗin ya tafi.
Za ki faɗa min gaskiya? Za ki faɗa min gaskiya ko kuma sai na harbe ki?
Wallahi gaskiya nake gaya miki.
Wani ne ya kashe shi, ya ɗibi kuɗi ya gudu. In kika gan shi za ki gane shi?
Eh, zan gane shi.
Mu je. Halo Sadam, Sadam, dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce ana, ba su ya kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata. Ana, ni ce ana.
Na baka nan da minti 25 ka kawo kuɗin da ka karɓa a gurin Samir, idan ba haka ba ana za ta rasa ranta.
Ana? Ƙarya ne ai, ana da mijinta ai sun rasu mana.
Ana bata mutu ba, ni ma kuma Bashir ban mutu ba.
Ina zan zo in same ku?
Mai garin Road, gidan shaƙatawa na 'yan kallo.
Raihan, ina so ki fuskance ni duk da na san yanzu zuciyarki tana cike da zargina.
Ban da lokacin sauraron wani rubbish da zaka faɗa min a kunne na. Yanzu lokaci ne da zaka fuskanci hukunci.
Zan so ki hukunta ni domin wannan abin alfahari ne a gare ni. Saboda na san ni ya kamata na bayyana miki kaina tun farko abin da yake faruwa. Amma tun da na san asirina ya toru yanzu, to ba wani yunkuri da zan yi sai dai in baki haƙuri kawai. Kuma ina so ki sani na faɗa cikin wannan hali ne saboda rashin ki. Lokacin da nake tare da ke, ruɗanin rayuwa bai baibaye ni ba saboda kina ɗebe min kewa.
Amma Sadam, me yasa baka sanar da ni ba? Har sai da lokaci ya ƙure maka asirinka ya tono? To wallahi dole ka fuskanci hukunci. Ba ma laifin satan da kai ba ne yake damuna yanzu. Laifin kisan kan da kai shi yake damuna.
Wallahi Raihan, ban taɓa kisan kai ba. Kuma ba ni na kashe Samir Bilal ba.
Sadam, ya za ka faɗi haka? Bayan ga yarinyar da suke tare da shi ta faɗa kai ka kashe shi?
Idan da ni na kashe shi, wallahi zan faɗa miki gaskiya. Amma ita ki matsa mata ta faɗa miki gaskiya.
Ke, kar ki raina min hankali. Go down. Sauka ƙasa!
Sadam, da Allah ka zo ka cece rayuwata. Ka zo ka fita daga wannan azaba. Ba shi zai kashe ni.
Rufe min baki, min shiru. Banza mutuniyar wofi. Na yi da na sanin alaƙata da ke. Mucuciyar banza ana mimiya. Kai kuma ka ɗauka ban san abin da ke tsakaninku da ita ba? To ina sani, na san kai kwartanta ne. Wannan akwatin da kake riƙe da shi, ina da alaƙa da shi a hannu. Kuɗin da ka karɓa a hannun Samir, na so a ce ni na ƙwace su. Amma yanzu Allah ya kawo lokacin da za ka zo har gabana in karɓe jakar daga hannunka. Saboda haka idan ka ga dama za ka iya tafiya da jakar nan, idan kuma kana so za ka iya cetatta.
Kana so ka ce yanzu in na baka za ka bar ta ci gaba da rayuwa?
Juya.
Kai ki damu, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru.
Ana. Ba ni bindigan nan kashe shi. Ba ni bindigan nan ƙarasa shi. Ki ba ni bindigan nan na ce.
Ana, kin yi kuskure. Ba shi mijinki ne fa.
Ina sane na kashe shi.
To ba ni bindigar saboda kada ma'aikata su zo su tarar kin kashe shi.
Kada ka kuskura ka matso gurin bindigan nan. Idan ka taɓa wannan bindigan sai na kashe ka kamar yadda na kashe bashi.
Ai na san da wasa kike, ai ba za ki kashe ni ba mana. Ni ne fa Sadam.
To ai kashe ka ba wani aiki ba ne a wajena.
Haba Anna, ai na san ba za ki harbe ni ba. Ba ni bindigar.
Yau zan gaya maka, bashi ba mijina ba. Ban taɓa son sa a cikin zuciyana ko na muskarin zarratu ba. Sannan kuma babu abin da ya taɓa shiga tsakana da bashi. Na shirya haka ne kawai da makirci saboda na karɓi wannan kuɗin. Wannan makirci na shirya shi tun ran da ka je ka karɓi kuɗi a gurin Salim.
Hello?
Hello? Yalla bai.
Eh, wace ce?
Ana ce.
Ana? Lafiya?
Dan Allah dan Annabi yalla bai, ina neman ɗauki ne daga gare ka. Ɓarawo ne ya shigo min gida.
To ina zuwa.
To yalla bai, nagode, nagode. Kada ka damu, ba ni minti ɗaya ka ga inda kaidinmu na mata yake aiki da makirci irin tamu ta mata.
Hello Saddam. Saddam, dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce ana. Ba sai kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata.
Na baka nan da minti 25 ka kawo kuɗin da ka karɓa a gurin Samir, idan ba haka ba Ana za ta rasa ranta.
Ana? Ƙarya ne ai, Ana da mijinta ai sun rasu mana.
Ana bata mutu ba, ni ma kuma Bashir ban mutu ba.
Ina zan zo in same ku?
Ka zo mai garin road, gurin shaƙatawa na 'yan kallo, ina jiran ka.
Kaga yau amfaninka ya ƙare a gurina, kamar yadda amfanin ba shi ƙare a gurina. Zan kashe ka sannan tafi da kuɗin nan. Don wannan kuɗin ina da buƙatar su, za su min amfani a rayuwata.
Amma me yasa zaki min haka? Bayan ki san ban taɓa ƙoƙarin cutar da ke ba? Na yi tsammanin za ki guje ni, sai gashi kuma ke kika taimake ni. Amma ina so ki saka min ankwa da kanki akan laifin da na yi.
Baby ta sanar da ni da bakinta. Ba kai ka kashe Samir ba, ita ta kashe shi.
Ranki daɗe, Saddam ne kashe Anna da Bashir?
Ba Saddam ba ne ya kashe su. Ana ne ta kashe Bashir, ni kuma na kashe Ana.